Cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatunmu da muka saba gabatarwa a wannan masallacin a littafin Akhdari da kuma Arba'un Hadith. Al-hadith Thani wa thalathun, hadisi na 32. An Abi Sa'idin Sa'ad bin Malik, an karɓo daga baban Sa'id, shine Sa'ad bin Malik al-Khudri, radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Allah ya kara masa yadda, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: la darara wala dirara, babu cuta, babu cutarwa. Hadithun hasanun, rawahu Ibnu Majah wa Daruqutni. Hadisin mai kyau ne, Ibnu Majah ya rawaito shi, Daruqutni shi ma ya rawace shi, wa gairuhuma, da kuma wa'yansun su ma sun rawaice su musnadan. Sannan Imam Malik shi ma ya rawaice cikin Muwadda, amma shi mursali ya irsalin sa. Hadisi mursali shine wanda tabi'i zai ce annabi ya ce. Kamar yadda muka sani, tabi'i shine wanda bai yi rayuwa da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, to wannan shine ake ce masa tabi'i. Shi kuma sahabi shine wanda ya rayu da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da shi, kuma ya mutu akan wannan imanin, to shine ake ce masa sahabi. To sai shi hadisi ta mursali shine shi wannan tabi'i da bai rayu da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam sai ya ce annabi ya ce. Kaga ya sauke mana wane ne sahabi tsakani. To wannan hadisi ana ce masa hadisi mursali. To yanayin malaman da suke yin irsalin hadisi, wasu daga cikinsu akwai wanda suke irsalin hadis kai tsaye ɗaiɗaikunsu, kamar Imamu na Malik. An ce idan yi irsalin hadisi da yawa, wannan hadisin yakan shafi ko kuma ya rawaita ne daga cikin jinin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne, sakamakon waƙe da ake ciki, kuma an kafi rawaitan hadisai wanda suka shafi wannan gidan, sai kai maka fuskanci matsala, to sai ce annabi ya ce. Na'am, wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaya daga cikin jawami'ul kalimi, matattarin zance, maslahan duniya gabaki ɗaya ya tattare ya dunkule cikin wannan hadisin ne. Duk wata maslaha da ake nema, to a cikin kalmomin da ba su wuce guda huɗu ba annabi ya warware ta. La darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa. Wannan hadisin abin da yake koyar da mu, duk wani wanda za ka yi rayuwa da shi, to ƙa'idan wannan hadisin tana tare da shi. Kada ka cuce shi, kuma haka kai ma kar ya cuce ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam na hadisi na cewa da man darra musliman darrahu Allah. Duk wanda zai cutar da wani musulmi, to shi ma Allah subhanahu wata'ala zai ɗaukar wa wancan musulmin fansa. Kuma yake cewa man shakka shakka Allahu alaihi, duk wanda zai kuntatawa wani, to shi ma Allah zai kuntata masa. A wannan hadisin da har wa yau karatun da yake koyar da mu shine duk wani halitta da aka kaddara rayuwarku tare da ita, ka kalli menene maslahar rayuwarku tsakaninka kai da shi, maslahohi mabambanta.
Akwai halittun Allah subhanahu wata'ala iri-iri. To Allah subhanahu wata'ala sai ya kaddara wani abu da muke da alaƙa da su dukkan halittu. Wannan alaƙar abubuwa guda biyu ita ce alaƙarmu da dukkan wata halitta. Alaƙa ta farko, Ubangijinmu ɗaya. Alaƙa ta biyu, muna rayuwa ta Ubangiji ɗaya. Ta biyu. To wannan alaƙar ita za ka kalla, sai ka yi mu'amala da wannan halittar ƙarƙashin kulawar mahaliccinku ku duka. Kana da akuya, za ka yanka ta. Haƙƙi a nan shi ne, kada ka kuskura ka cutar da ita. Annabi ya gaya mana a baya shine idan za ka yanka dabba, to kada ka wahalar da ita. Na farko, wukar da za ka yanka ta, ka wasa ta. A tarbiyya ta yankan dabba, dabbar ita kanta ba za ka nuna mata wukar da za ka yanka ta ba, saboda sai ta shiga firgici. Sannan kuma idan ka taho za ka yanka ta, kada ka janyo ta da gudu. A'a, ka taho da ita irin yanda idan za ka je ka ba ta abinci cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Akwai dabbar da ba za ta yi kwanci ba sai ka yi kokawa gurin kwantar da ita. To wannan gurin yin kokawa gurin kwantar da ita ba laifi ba ne shi ma, kar a yi yanda za a cutar da ita. Haka kuma idan an kwantar da ita, wukar dama ka riga da ka wasa ta, kana turawa gaba kana dawowa ba, to ka kammala. Ba cuta, babu cutarwa. Sannan wani kuma halittar ba iri ɗaya ba ne Allah ya ƙaddara rayuwarku tsakani kai da ita. Shi ne za ka samu akwai irin tururuwa, akwai irin kiyashi da dai makamantansu, kuna gida ɗaya ko kuma kuna guri ɗaya. To a nan gurin su ma kada ka cutar da su, kar su cutar da kai. Menene kar ka cutar da su? Shine idan ka tashi tashin su daga gurin, kar ka ce za ka je ka ɗebo gawarshin wuta ka watsa musu. A ka je ka nemi magani wanda idan ka saka musu zai zamanto sun koma ba su fito ba. Kuma a ƙa'idan saka magani na ƙwaro, idan za ka kashe, za ka kore shi daga guri, ba a fesa masa sanda ya fito ya baje. Ana saka magani ne bayan ya riga da ya koma gida. To shi ne sai ka zuba maganin yadda babu wanda zai fito. Amma ka zo sanda suka fito ɗin, ka zo ka barbaza magani, to za ka kashe su da yawa. To akwai cutarwa a irin wannan zubin. Sannan kuma wani za ka gani ɓera ne, shi ko ba za ka kama shi ba saboda ya maka ta'adi, za ka dinga yayyanke kafan shi a hankali a hankali har kai masa musula ka kashe shi daga bisani. A'a, abin da aka yi sai a siyo magani wanda idan ya ci zai mutu, sai ka siyo ka saka, ko kuma ka samu makamin da idan ka masa kwaf ɗaya shikenan zai mutu. Ba irin yadda mutane suke yi ba, a ɗaura masa ba yara shi, a ɗaura masa igiya a duka hakan, wallahi cutarwa ne, cutarwa ne. To sannan shi ma wannan kenan. Sannan kuma akwai alaƙa ta zamantakewa ta insaniya, ɗan adam mabambanta ne. Akwai mutumin da za ka ga shi a jibilliyinsa, huwiyar rayuwarsa, ɗabi'un tsuntsaye gare shi, wani kuma ɗabi'unsa turabi ne, wani ma'i ne, wani kuma haka da dai maka wani hawa'i ne za ka same shi. To za ka ga yanayin ɗabi'ansa, to kai ba za ka iya canza shi ba. To shi ne sai aka ajiye mana tsari na fahimta. Idan aka zo aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, to wannan abun da ya faɗa sai kaga kuma an ajiye fahimtar kowa a kanta. Wancan abu ɗaya ne, amma ya fahimci ga abun da Annabi yake nufi. Shi ma wannan abun da Annabi ya faɗa zai ce shi kuma ga abun da na fahimta shi yake nufi. To shikenan sai aka kaddara za a zo a yi rayuwa ɓangaren ta addini nake magana guri ɗaya. To menene maslaha a nan? Shine a girmama fahimta, mura'atul khilaf. Wane fahimtarsa idan dabba an yanka ta tana da cikin da ya isa haihuwa, aka ɗauko ɗanta a raye, shi kawai za a kwankwaɗe wannan ɗan ne a haɗa da naman ta a ci, a fahimtarsa. Shi kuma wane fahimtarsa ba za a Kwankwaɗe wannan ɗan ba, a sai an kwantar da shi, an yanka shi, sannan sai a gyara shi, shi ma a ci. Inda naman wannan dabbar ɗan da aka ciro a shari'ance ba haramun ba ne a ci shi. To Annabi sai ce zikatul janini zikata ummihi, zikatul janini zikata ummihi. To wani sai ya fahimci zikatul janini zikata ummihi, ma'ana yankan ɗan tayi yankan uwansa ya isa mushi, shine zikata ummihi bil fatahi ta'i, zikata ummihi. An fahimta? Wani kuma sai ce a'a, ba haka ba ne shi ya fahimta. Shi abin da ya fahimta a zancen sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine zikatul janini zikatu ummihi, zikatu ummihi, yankan ɗan tayi, ɗan da aka ɗauko kenan daga cikin uwarsa, za a yi masa irin yankan uwan shi ne. An fahimta bambancin yaran? Can ya ce zikatul janini zikata ummi, duk Annabi sallallahu alaihi wasallam kalma ɗaya faɗa, bambancin wasali ne. Kowa wannan yin wasalin fahimta ce ta fita. Shi wancan sai ya fahimci cewa zikatul janini zikata ne, shi kuma wani sai ya fahimci a ba zikata ba ne, zikatu ne. To fassararsa, shi wanda ya ce zikata yana nufin yankan wannan ɗan dabban da aka ɗauko daga cikin baba shi bayan an yanka ta, to yankan uwar ya isan masa, ba sai an sake yanka shi ba, isa kawai shi kenan, sai a sarrafa shi kawai, ba sai an yanka shi ba, kawai sai dai a yi girgiba shi kawai, ba sai an sake kwantar da shi an yanka ba. A fahimtar zikata kenan. Shi kuma wannan sai ce a zikatu ne, sai ce yankan da aka yi wa uwarsa irin wannan za a yi wa shi ma ɗan. Fahimta ce. To idan wancan yana da fahimtar zikata ne, to a mura'atul khilaf shikenan sai ya tafi akan fahimtarsa. Shi kuma idan wannan yana da fahimta akan zikatu ne, sai ya fahimta ya tafi akan fahimtarsa. To menene mura'as? Shine in girmama fahimtar kowa. Shi yana yi, kan na ce bai daidai ba, ni na yi, sai kuma kai ya ce da ni ban yi daidai ba. Saboda yin hukunci tsakanin shi da ni, to shi kuma darar ta shiga, cutarwa ta shiga, cutarwa. Saboda ina jin ka ce wane ya ce, ko kuma ka ce da ni, ni abin da na yi ban yi daidai ba, zan ji daɗi a raina ba, kamar yadda kai ma in na gaya maka ba za ka ji daɗi a ranka ba. To shi kuma a nan gurin Annabi sai ce da mu la darara wa la dirara. A fahimtar nan ma ba cuta babu cutarwa. Matar aure ce misali, tana tare da mijinta, sai shari'a ta kaddara mana rayuwa irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara bisa al'adu wanda ba su saba wa shari'a ba. Farko, ka samu mata da mahalli, kula da lafiya, kula da addini, kula da kaza da sauransu, duk wannan haƙoƙin miji. Haka ita ma haƙoƙinta, ta yi biyayya, kada ta saba, ta masa gadin gida, sannan ta kula da tarbiyyan 'ya'yan da suka samu. To kuma kada wani ɗaya daga ciki ya yi amfani da wata damarsa don ya cimma manufarsa gurin cutar da abokin zamansa. Ya je ya siyo kayan abinci ya kawo, sai aka sarrafa a gida, sai almajiri ya zo ya yi bara, sai ta ɗiba ta bashi ya ci, shi mai gida bai sani ba. To a nan gurin akwai maslaha ko babu maslaha? A ƙa'idar shari'a babu maslaha. Menene rashin maslaha? Ai ba ita ta je ta nemo ba, kuma shi ya kawo don iyalinsa ne su ci, ba don a ɗauka a bawa almajiri ba. To menene maslaha a nan? Shine idan za ta yi abincin, ta ce da shi, "Mai gida, idan almajiri ya zo in ɗauka in bashi?" In ya ce eh, ki ɗauka ki bashi, to maslaha ta fita. In ya ce a'a, to shikenan, shikenan, ba sai an ɗauka an bayar ba. Saboda menene? Wannan ciyarwar tata shine yake haƙƙinsa a kanta. A'a, abokin kasuwanci ne, sai aka zo aka zube kayayyaki, wannan kwanansa ₦200 ne, wannan 300 ne, wannan 500 ne.
Sai wani abokin mai siyarwa, ma'ana yaron gurin, sai ya zo siyan wannan kwano uku. Sai shi a cikin girman ganin wannan abokin nasa sai ya ce, "To shikenan, tun da kai ne, kawo ₦300 ba ₦10." To a ƙa'idan shari'a, wannan goman da ka rage, kai mai jiran kaya, sai ka mare da wannan mai kayan nasa, saboda ba haka ya baka farashin ka sayar masa da kayansa. Sai ka mayar masa da kayansa. Wannan ihsani, ba za ka yi ihsani da dukiyar waninka ba. Annabi ya ce da mu, la darara wa la dirara, ba cuta babu haka. Shi ma idan zai biya ka haƙƙinka, dama a ƙa'idan shari'a idan za a zo irin wannan yaro da mai gida, to akan ajiye ƙa'ida: za ka dinga jire mun gurin nan, za ka ci abinci na naira kaza kullum, duk wata zan, ko kuma kullum zan dinga baka naira kaza idan an tashi. Sannan bayan wata kaza za mu zauna a yi lissafi, a fitar da kaza na kaza ne, a fitar da kaza na kaza ne, kai kuma a fitar maka da kaza. A yi maslaha, an yadda? Eh, an yadda. To shikenan, sai a tafi akan wannan gwadaban, kar wani ya sauka. La darara wala dirara. Unguwa ce ta kama, sai za a hau a daidaita sahu. A ƙa'ida shi ma nan gurin, kai mai abin hawa, sai ka kiyaye wannan hadisin da annabi ya ce. To zaka ga duk inda zaka dira rayuwa, to zaka ga babu inda wannan hadisin baya aiki a cikinta. Duk wani wanda za ka yi rayuwa da shi, kar ka cuce shi, kar ya cuce ka. Menene gundarin manufar hadisi? Shine ya fassara mana kalmar addininmu, al-Islam, zaman lafiya. Annabi yana cewa da mu, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi cikakke, shi yasa sai ka mana shi da ma'arifa, al-muslimu, cikakken musulmi wanda ya zamanto sananne a gurin Allah, sananne a gurin gundarun musulmai. Sai ce shi ne wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshensa da sharrin hannunsa. To wannan shine cikakken musulmi. Akasin haka, to kuma wannan sai soja alƙalin kansa. To ala ayyi halin, wannan hadisin gaskiya karatukan da yake da shi suna da yawan gaske. A ɓangaren gado shi ma, idan aka samu mamaci ya mutu, abin da za a fara kula da shi shine ashabul furudi, suwaye. Shi ma idan an fitar da ashabul furudi, sannan sai kuma ba za a raba gadon nan ba sai an yi bincike, shin ya yi wasici da kaza? To sai a fara fitar da wasiya, la darara la dirar, daidai da yanda ya ce a fitar, sannan sai a zo a bawa ma'abota haƙƙinsu. Kuma kan wannan abin saɓanin haka, har akwai hadisin da annabi yake cewa, mal'unun man darra mu'minan aw makara bihi. Annabi ya ce duk mutumin da ya cutar da mumini, wannan tsinuwa ya tabbata a kansa. Mal'un. Cutar wannan kuma tana da hanyoyi mabambanta. Wata cutarwar ta gaba da gaba za a yi ma, wata cutarwar a ta saƙo ne. Ala ayyi halin, duk wani nau'in cutarwa, to annabi ya yi magana mai kaushi akan ka cutar da ɗan uwanka gaba ɗaya. Mal'unun man darra mu'minan aw makara bihi, ko kuma ya masa makirci. Makirci shi kuma.